Ita shari'a a addini, duk abin da baka da ilimin sa ba aikin ka ba ne. Kuma shine nake kira ga musamman malamai, malamanmu, an gane da Allah, duk abin da mutum ya san bai da ilimin sa, ya kama bakin sa ne shiru, ya shiru. Dai ka san baka da ilimin abu, ka kama bakin ka kai shiru, ko menene. Amma abin da ka san kana da ilimin sa, sai ka yi bayani. Akwai abubuwa waɗanda masu ilimin su ya kamata su yi bayani akai. In aka shigo abubuwa misali da ya danganci wasu abubuwa ko na kasuwancin zamani ko na wani tsari na hukuma ko sauransu wanda kai baka da ilimin, to ina kalamin babin aula mutum ne ya shiru. Kuma za a zo wani guri wanda za a zo kan harkar likitanci, baka da ilimin. Yanzu da likita zai zo sai ya mana bayanin yadda mai haɓo yake, sai ka tara mun fahimta kuma mun gamsu, domin harkar ce. Ina fata an fahimta. Da haka ita shari'a ba ta so mutum ya shiga abin da bai da mai ilimi a kansa.